A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fassarar mafarki a wannan wata mai albarka, watan Rabi'ul Awwal. Ina ƙara taya junanmu murna, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ina ƙara gayyatar yan uwa taron maulidi wanda zan gabatar insha Allah a ranar 11 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1444, wanda daidai da 7 ga watan 10 shekara ta 2022, a lungun Malam Sadauki da ke Dala, wato kan titin Dala kenan, daidai rijiyar Ɗan Kada. In aka taho daga Gwammaja aka shigo ƙaramin titi da zai shigo da kai cikin gari, to daidai titin Ɗan Kada, in aka tambayi lungun Malam Sadauki, insha Allah zamu a wannan lungu. A nan za mu zauna ƙarfe 9 zuwa wayewar gari. Zamu karanta Khasa'isur Rasul sallallahu alaihi wa sallam a cikin littafin Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu, a wato Siratul Rasulil A'zam kenan. Yau muna ɗauke da bayani akan sallar gawa. Shi ma yana daga cikin ɗaya daga cikin mafarkai da ake yawan yi kuma ake yawan tambaya ta a kansu. Sallar gawa. Kafin nan, lokacin kira 2, in ka kira 2 ka ji shiru, ka ɗan jira 2:30 ta haura sai ka kira, na azahar kenan agogon Najeriya, zuwa 4, sai kuma 10 zuwa 12. Shi ma in ka kira 10 ka ji a kashe, to ka ɗan jira ko da rabi ko zuwa 11 ka kunna, ta yiwu wani dalili ya sa 10n bai yiwu an hau ba. To in ka ɗan jira, in Allah ya yarda za ka ji an hau, in dai ba ana gurin maulidi gaba ɗaya an tashi ba. Amma dai ka ɗan ba da ɗan gaf ka kira daga baya, za ka ji an ɗauka insha Allah. Allah ya datar da mu. To shi Ibn Sirin ya ce in kai mafarki kana sallan mamaci, kana masa sallah, kana sallar gawa, to yana nuna kana masa addu'a ne ko kuma za ka yi masa addu'a. Idan kuma kai mafarki kana sallar gawa a bayan liman, to wannan yana nuna za ka halarci wata addu'a ga wani mamaci. Eh, za ka je wani guri da za a yi wa wani mamaci addu'a, kai ma kana gurin. Idan kuma kai ne kai limanci, kai mafarki kana limanci, to wannan yana nuni wato za ka sami matsayi, matsayi amma a ƙarƙashin wani azzalumin jagora. Eh, matsayin amma kuma zai zama a ƙarƙashin azzalumin jagora. Ya iya yiwuwa gwamna ne, shugaban ƙasa ne, sarki ne, waye wanda yake mai zalunci zai naɗa ka muƙami. Allah masani. Shehun Nabulisi ya ce sallar gawa tana nufin ceto, wato neman ceto ga wanda kake wa sallah. Kamar yadda idan mutumin da kake wa sallah baka san shi ba, wanda kuke sallar gawan tashi baka san shi ba, kawai dai kai mafarki gashi kuna sallar gawa, to wannan ya ce rizqun min sharakatin, wato arziki ne zaka same shi amma za ku haɗa haɗin gwiwa kai da wani ko kai da wasu. Eh, za ka ku haɗu ku haɗa wata harka da za a samu arziki. Saboda haka har ila yau sallah tare da mutane ga mamaci wanda aka san shi, to shi kuma yana nuni zaka ziyarci wannan mamacin, zaka masa addu'a, ko kuma zaka yi sadaka ka ce Allah ya kai mishi ladan, ko kuma zaka kuɓutar da amanarsa. Eh, ba mamaki za a ci amanarsa, za ka tsaya tsayin daka wajen kuɓutar da amanarsa. Kamar yadda ƙarin bayani akan sallah ga mamacin da baka san shi ba, Suka ce har ila yau yana ƙara nuni zuwa kai da kai mafarkin kana kira zuwa gaskiya kuma kana umarni da kyakkyawan aiki. Sannan yin sallah ga mamaci aka absa mamacin da yake ya mutu a haƙiƙa. Wayancan da na wuce na baya, ko da mutum bai mutu ba, to ma'anonin za su ɗauka kan haka. To ai ni algafata malam, wanda ne mafarkin yana da rai kuma muka yi masa, to fassarorin duk da na yi a kai yana nuna haka. To kuma wannan yana magana akan mamacin da a haƙiƙa ya riga ya mutu, kuma sai kai mafarki kuna mishi sallah. To wannan yana nuna kana cikin mutane wanda in sun ga abin ƙi suna musawa, sannan kuma suna tabbatar da gaskiya a gaban mutane. Idan ya ga ana ba daidai ba zai hana, zai ce bai dace ba, wannan abu da ake ba daidai ba ne. Kai mai mafarkin kenan. Sannan in ka ga abin da yake na gaskiya zaka taimaka wajen tabbatar da gaskiya. Saboda haka, amma idan ka ga mutane suna yi maka sallah, kai kenan, suna maka sallah an ce ka mutu, to wannan yana nuna cewar mutane ne masu maka addu'a saboda kauce hanya da kai, ka saki layi. Mutane suna maka addu'a, Allah ya shirye ka, Allah ya daidaita ka, Allah ya kaza, haka suka fasa. Idan kai mafarki an ce ka zo kai sallar gawa, na zo mu je a yi sallar gawa, sai ka ce ba za ka yi ba, to wannan yana nuni kai ɗin nan baka da yafiya ko baka manta abu. In an maka akwai riƙo, sannan baka da yafiya. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka yin mafarki za a yi wa mace sallah ta gawa, to wannan addu'a ce za a yi wadda take neman gyaruwar al'umma gaba ɗaya. To ita kuma mai ciki idan tayi mafarki ana sallar gawa, to wato ita sai a ce ta ɗan yi addu'a, ta ɗan yi sadaka ga wannan mafarkin. Sannan ita kuma wadda bata da aure in tayi mafarki ana sallar gawa, budurwa kenan, ita kuma kamar a wannan lokacin ta rasa hope ne. Hope ta rasa, kamar abubuwan da take so ta cimma a rayuwa tana ganin kamar ba za ta cin musu ba. To ana neman ta tashi tayi hope, tayi fata, tayi himma, ta zabura, kar ta ga cewar abin da take so ba zai tabbata ba ko ba za ta iya samu ba. A'a, kar ta ga haka. To shine. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, ya samu wanye lafiya. Ma'assalam.